TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Mu kewaya mu gano.
Mu kewaya mu gano.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da nasarar kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mu Kewaya Mu Gano. Shirin Mu Kewaya Mu Gano shiri ne da ke zuwa muku a kafar sadarwa na Gaza TV. Gaza TV, kafar sadarwa mai isarwa, tare da ni Muhammad Muhammad ko kuma abokiyar aiki na
Aisha Muhammad Inuwa.
Da a wannan makon cikin shirin namu na Mu Kewaya Mu Gano, domin jin ra'ayin al'umma duba da yanayin halin rayuwa na matsatsi da ake ciki. Shin idan ka samu damar kasancewa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na minti 1 kacal. To bari mu fara da ke Aisha M Inuwa. Shin muƙaddara ke ce ka samu damar minti 1 kacal da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Shin me za ki faɗa masa?
A wannan ba maganar mu ba ne, sai dai mu kewaya mu ji ra'ayoyin al'umma, mu ji me za su kawo mana da shi.
Wannan haka yake, kun ji a batu daga Aisha M Inuwa. Ku biyo mu.
Mu kewaya mu gano.
Malam, idan ka samu daman ganawa da shugaban ƙasa na minti 1, wani saƙo za ka ba shi?
Wallahi ina da saƙonnin da zan bashi da yawa. A cikin saƙon 5 zan iya bashi saƙo, saboda ko ba komai, duba da yadda ƙasarmu take ciki yanzu nan, an shiga wani hali na yanzu zumunci ma ya yanke, saboda mai abu ɗaya yanke zumunci akan kuɗin mai. Inda kake zuwa da ₦4,500, yanzu ya koma ₦12,000. Inda kake zuwa 3,000, yanzu ya koma ₦6,000 da wani abu. So kin ga ko duba da yanayin yau da kullum, akwai abin da ya kamata a mana, shine dole ne a janye mana wannan tallafin man nan da aka cire, gaskiya bai yi ba.
Saƙon da zan ba su, da kun ce minti 1 ne, maganar da ke damun ƙasar nan suna da yawa, amma first of all maganar man nan na maganar subsidy da aka cire, su nema hanya da yadda za a fara refinery mai a Najeriya saboda mai yayi sauƙi, saboda mai ke tafiya da komai. Tsadan man nan yana cikin abin da ya sa mutane cikin halin da ake so. A duba batun price ɗin mai a rage kawai, maganar da zan mai kenan.
To Allah ya kyauta. In ka samu ganawa da shugaban ƙasa, an baka minti 1 ka bashi saƙo, wani saƙo za ka bashi?
Eh to, da farko dai zan fara taya shi da addu'a, sannan kuma Allah kuma ya jagorance shi, abin da ya niyya ya ma jama'a, Allah ya ba shi ikon yi.
Sakon da zan bashi na ɗaya, zan ce ya fara gyara mana ƙasa, saboda abubuwa sun soya mana, komi da komi ya yi tsada. Talakawa ba sa samun inda suke so yanzu nan. Mutum na da 300 zai siya abin da yake so, yanzu na ya koma 1,000.
To malam, idan ka samu ganawa da shugaban ƙasa na minti 1, wani saƙo za ka gaya mishi?
Abin da zan gaya mai cewa saboda halin da ake ciki yanzu, talaka suna cikin matsala, ga abinci ya yi tsada, ga komai da komai, ga mai ya yi ko an ƙara mashi kuɗi, to da wane talaka zai ji saboda Allah? To shi ne ya sanya ni ce to ya kamata shi shugaban ƙasa ya duba irin halin da talaka suke ciki, a duba mana da Allah.
Mu kewaya mu gano.
Idan ka samu ganawa da shugaban ƙasa na minti 1, wani saƙo za ka gaya mishi?
Kai, a gaskiya kai ina da sako mai nauyi mai girma ma da zan gaya ma shugaban kasa, saboda na farko muna cikin matsala a Najeriya. Kai ne ka ce kai gidanka akwai arziki, akwai ƙoshi, sannan wanda bai da arziki, bai da ƙoshi a gidan shi, sai iyalinsa suka fi naka wadatuwa da ƙoshi da lafiya. In ka fito ka ce akwai ƙoshi a gidanka, za a yarda da wannan? Ke ma ina tambayan ki, za a yarda? Ai za a fara gani a gidanka ne. To yanzu mu muna da matsala a Najeriya na matsaloli na barayi, na kashe-kashen mutane. Abin da ya kama daga nan zuwa Sarkin Fawa ba kwanci hankali. Nan Zazzaga, Kuce, Gumi, Zazzaga a lamban gudu suke. Yanzu president ya hawo, bai mai da kanshi, bai mai da hankalin shi akan matsalar security issue ba. Yanzu yana tunkarar Nijar a matsalolin gidansu. Kai ga fitina a gidanka, baka kashe wannan wutan ba. Abinda zan fara gaya mai, zance ne ya ji tausayin talakawa kuma ya ji tsoron Allah.
Mama, idan an baki minti 1 ga ki ga shugaban ƙasa, wani saƙo za ki bashi?
Gaskiya zan ba shi sako, muna wani yanayi Na ɗaya, ga yunwa, ba kuɗi, ga masara ya tsada, yara ba lafiya, ba kuɗi ma ba za mu je asibiti ba, mu koshi ba balle mu je asibiti. Gaskiya muna cikin yanayi sosai kuwa.
Malam, idan ka samu ganawa da shugaban ƙasa, an baka minti 1 ka bashi saƙo, wani saƙo za ka bashi?
Saƙo na zan bashi, zan ce mana adalci abubuwan, saboda abubuwan da taɓarɓare ana neman gyara, talakawa na cikin haula'i. Gaskiya abin da zan shawarar da zan bashi kenan na farko. Na biyu kuma, mu kullum muna addu'a duk Allah ya ba mu shugaba na gari ya dinga kula da alƙawurkan da ya dinga yi, suka dinga ba mutane jama'a, ba sai in samu ba kuma su manta da alƙawarin da suka yi. Ni magana na kenan da zan yi.
Kewaya mu gano.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.